Na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Maryam Dauda ce tare da Muhammad Baballe Hafiz da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na rana a yau Lahadi 20 ga watan Fabrairu a shekarar 2022. To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
Sarauniyar Ingila Elizabeth mai shekaru 95 ta kamu da COVID kuma tana fuskantar alamomi marasa tsanani, amma ana sa ran za ta ci gaba da gudanar da ayyukanta sama-sama a wannan makon. Muna buƙatar mu dakatar da Putin saboda ba zai tsaya a Ukraine ba, Liz Truss, ministan harkokin wajen Birtaniya, ta faɗa yau Lahadi wata hira da ta yi da jaridar The Daily Mail game da mamaye Ukraine da shugaban Rasha Vladimir Putin ke shirin yi. Masu aikin ceto sun ciro wasu gawarwaki jiya Asabar daga tarkace da laka da mummunan ambaliyar ruwa da zabtarewa ƙasa a garin Petropolis na ƙasar Brazil, inda adadin waɗanda suka mutu ya kai 146.
To madalla, a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wasu 'yan majalisar dokokin Najeriya sun bayyana dalilan da suka sa majalisar ke shirin yin dokar da za ta sa ilimin aikin noma ya zama darasin tilas a manhajar makarantun sakandare a ƙasar. Sai dai wasu matasan Najeriya na cewa.
Ya kamata ne a ce inda za a buɗe irin wannan, to ya zama akwai room for wanda ya gama ko wanda ya koya ko ya sami experience ko wani abu da gwamnati za ta iya mai kamun a kawo wannan. Ta wannan gefen gaskiya, to sai dai a ce da alhamdulillah, amma ba wani abun arziki da za a ce an yi ba ne, saboda akwai abubuwa da ya kamata a yi a taimaki mutane.
Bayan haka za ku ji cewa wasu ƙungiyoyi a Najeriya sun fara yin kira akan a daina ƙyale 'yan siyasa da ke da hannu a rashawa suna komawa jam'iyya mai mulki don neman mafaka. Sannan kuma za ku ji cewa gwamnatin jihar Nasarawa a Najeriya ta kulle yarjejeniya da kamfanoni daban-daban da nufin taimakawa talakawa ta yadda za su ci moriyar dimokuraɗiyya. Idan muka leƙa ƙasar Kamaru, za ku ji cewa hukumar abinci ta duniya ta kai tallafi a makarantun yankin Adamawan Kamaru. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Lahadi, yau ma muna nan tafa da shirin matasa a duniyar gizo wanda Shamsiya Hamza Ibrahim ta shirya za ta kuma gabatar. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Muhammad Hafiz Baballe. Sarauniyar Ingila Elizabeth mai shekaru 95 ta kamu da COVID kuma tana fuskantar alamomi marasa tsanani, amma ana sa ran za ta ci gaba da gudanar da ayyukanta sama-sama a wannan makon, kamar yadda fadar Buckingham ta faɗa yau Lahadi. Fadar ta ce sarauniyar ta kamu da COVID yau. Sarauniyar na tattare da alamomin sanyi, amma ana sa ran za ta ci gaba da gudanar da ayyukanta sama-sama a Windsor a cikin mako mai zuwa. Za a ci gaba da duba lafiyarta kuma za a bi duk hanyoyin da suka dace, in ji fadar. Yarima Charles mai jiran gado, ɗan shekaru 73, a farkon wannan watan ya fice daga wani taro bayan da ya kamu da coronavirus a karo na biyu. Wata majiya daga fadar ta ce ya gana da sarauniyar kwanaki kaɗan da suka wuce. Muna buƙatar mu dakatar da Putin saboda ba zai tsaya a Ukraine ba, Liz Truss, ministan harkokin wajen Birtaniya, ta faɗa yau Lahadi wata hira da ta yi da jaridar The Daily Mail game da mamaye Ukraine da shugaban Rasha Vladimir Putin ke shirin yi. Putin ya faɗi duk wannan a bainar jama'a cewa yana so ya samar da babbar ƙasar Rasha, yana so a koma halin da ake ciki kamar yadda yake a baya, inda Rasha take da iko a manyan yankunan gabashin Turai. Ursula von der Leyen, shugabar hukumar zartarwar tarayyar Turai, ta ce tunanin haɗari na fada Kremlin wanda ya fito fili na lokacin danniya a baya zai iya dakushe kyakkyawar makomar Rasha. Ta ce muddin Rasha ta mamaye Ukraine, zai iya takaitawa Rasha damar shiga kasuwannin hada-hadar kuɗaɗe da kayayyakin fasaha bisa ga kunshin takunkumin da aka shirya. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya faɗa jiya Asabar cewa yana so ya gana da Putin don lalubo mafita na rikicin da ake ganin Rasha ta jibge dubban sojoji a kusa da iyakar Ukraine. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wani jami'in ma'aikatar sufuri ta Girka ya faɗa yau Lahadi cewa masu aikin ceto sun gano wani fasinja da aka bayyana ya ɓata bayan da wata gobara ta tashi a cikin wani jirgin ruwa da ya taso daga Girka zuwa Italiya. Dakarun tsaron gabar tekun Girka sun ceto fasinjoji 280 daga cikin 292 Da ma'aikatan jirgin waɗanda ke ciki lokacin da gobarar ta tashi a jirgin Euroferry Olympic mai ɗauke da tutar Italiya da sanyin safiyar ranar Juma'a da ta wuce kan hanyar su daga tashar jiragen ruwa ta Igoumenitsa zuwa tashar jiragen ruwa ta Brindisi da ke Italiya. A cewar matukin jirgin ruwan da hukumomin Girka, har yanzu ba ga fasinjoji 11 ba waɗanda suke daga ƙasashen Bulgaria, Girka, Turkiya da kuma Lithuania. Masu aikin ceto sun gano wani wanda ya tsira a yau Lahadi a gefen jirgin ruwan yayin da suke jansa zuwa gabar teku, in ji masu gadin gabar tekun.
To madalla, kafin ku ji karashin labaran duniyar, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Majalisar Dokokin Najeriya ta gabatar da wani ƙuduri da zai sa ilimin aikin noma ya zama darasin tilas a manhajar makarantun sakandare a ƙasar, kamar yadda darasin lissafi da harshen Turanci suke. Manyan manoma sun yaba da wannan yunkurin, amma wani matashi na ganin abu ne da ya zama kamar an bar baya ba zani. Wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta haɗa mana wannan rahoton.
An kwashi shekaru ana bibiyan yadda za a inganta harkar noma saboda a samu wadataccen abinci a ƙasar. Da yadda yanzu haka matasa da dama suna kyamar aikin noma maimakon su rungume shi a matsayin sana'a. Wannan shine hujjar da majalisa ta yi amfani da ita wajen amincewa da wannan dokar. Dan majalisar wakilai Yusuf Buba Yakub daga mazaɓar Gombe da Hong ta jihar Adamawa shine ya ɗauki nauyin ƙudurin.
Duk abin da ke damun kasanmu ta fannin tsaro da fannin rashin aikin yi, domin matasanmu ba suna kyaman noma. To idan tun suna ƙanana a makarantu aka koya musu noma, kowane makaranta tana da gonanta, yara suna practical sun koya noma, to amfaninta na da yawa. Duk na ɗaya, makarantun ma za su samu abinci wanda za su iya ciyar da yaransu ba sai sun je sun saya ba. Kamar yadda ake yin lissafi da Turanci a dole, wannan harkar noma shi ma ya zama dole yaro ya koya.
A ɓangaren majalisar dattawa kuma, tsohon gwamnan jihar Nasarawa kuma shugaban kwamitin kula da harkar noma ya ba ƙudurin goyon baya, inda ya tsokaci kamar haka.
Aka mashi shi dole, to zai sa yara hankalinsu ya dawo kan harkar noman nan. Ila daga sabon hali da su samu kansu ciki na fahimtar menene noman nan. Ila zai sa hankali ya koma su yi abin da iyayen iyayen suka yi. Kuma ba wai lalacewa ba ne, domin ba za su ba su kuma su yi da iyayen suka yi ba ne, a'a, akwai na zamani. To a kawo harkar noma ciki zai da amfani, domin zai sake maida wa matasanmu hankalinsu su fahimci noman nan, menene noman nan, su ga cewa abin baban gudu ba ne ba, domin duk rayuwa, duk girman mutum sai ya ci.
Shi ma ɗan majalisar wakilai daga mazaɓar Yamaltu Deba ta jihar Gombe, Abubakar Yunusa Ahmed, ya ce doka ce mai ma'ana.
Duka da nomar ake riƙe da ƙasar, da Allah ya ba mu mai, sai hankali ka cokau ya kau daga gonar, aka batsar da ainihin wato aikin gona. To saboda haka dole in ba an ɗauko wannan darasi da ilimi aka kuma tilasta shi ba a makarantu, to sai muke ga burin nan da ake so a cimma a harkar gona, to gaskiya za a jima ba a je ba, amma an yi haka to nesa za ta zo kusa.
To sai dai ɗaya cikin matasan ƙasar, Mustapha Dauda daga Jos, babban birnin jihar Filato, yana ganin kafin yanzu ana da makarantun koyar da aikin noma da yawa, amma ɗaliban ba su samun aiki in sun kammala karatun.
Ya kamata ne a ce inda za a buɗe irin wannan, to ya zama akwai room for wanda ya gama ko wanda ya koya ko ya sami experience ko wani abu da gwamnati za ta iya mai kamun a kawo wannan. A misali, duk abin da za a kawo ya kamata a kawo yadda za ka yi. A misali, in ka gama kaza za ka yi kaza ne. To amma yanzu dan an zo an koya maka noma a secondary school ka gama, me ya wannan ɗinka da shi? Ina ganin ba wani ta wannan gefen gaskiya. To sai dai a ce dai alhamdulillah, amma ba wani abin arziki da za a ce an yi ba ne, saboda akwai abubuwa da ya kamata a yi a taimaki mutane ta wannan ɓangarorin. Akwai dokoki da ya kamata a yi wanda za su kawo ci gaba, amma I don't think wani koyar da noma a secondary school zai kawo ci gaba ko wani canji.
Abin jira a gani shine ko majalisa za ta sake yin wata doka da za ta keɓe wa ƙwararrun manoma guraben aiki da kuma samar musu kayan noma. Lokaci ne kaɗai zai tabbatar da haka. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda da wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
'Yan sanda a Kathmandu sun harba barkonon tsohuwa da ruwan zafi domin tarwatsa masu zanga-zanga adawa da shirin samar da ababen more rayuwa da Amurka za ta ba da kuɗin, wanda ake shirin gabatar da shi a gaban Majalisar Dokokin ƙasar yau Lahadi, kamar yadda shaidu da jami'ai a babban birnin ƙasar Nepal suka bayyana.
Sun ce wasu masu zanga-zanga sun jikkata yayin arangamar. Wata hukumar ba da agaji ta gwamnatin Amurka, wato The Millennium Challenge Corporation, MCC, ta amince a shekara ta 2017 da ta samar da tallafin dala miliyan 500 don samar da layin rarraba wutar lantarki mai tsawon kilomita 300 da aikin inganta hanyoyi a ƙasar Nepal. Jami'an gwamnati sun ce ba za a biya tallafin ba, kuma ya zo ba tare da wani sharaɗi ba, amma 'yan adawa sun ce yarjejeniyar za ta gurgunta dokokin Nepal da ɗiyoyicinta, yayin da 'yan majalisa ba za su iya saka ido yadda ya kamata akan hukumar da ke jagoranta ayyukan samar da ababen more rayuwar ba. Manyan jam'iyyun siyasa da suka hada da mambobin kawance masu mulki sun rabu kan ko su amince ko su ki amincewa da kuɗaɗen tallafin na Amurka. Masu aikin ceto sun ciro wasu gawarwaki jiya Asabar daga tarkace da laka da mummunan ambaliyar ruwa da zabtarewa ƙasa a garin Petropolis na ƙasar Brazil, inda adadin waɗanda suka mutu ya kai 146, ciki har da yara 26. A cikin hazo mai yawan gaske, ma'aikata sun haƙa tarkace da laka da tebura har kwanaki 5 ba tare da fatan samun waɗanda suka tsira ba. Wani mai ɗaukar hoto na kamfanin AFP ya ga masu aikin ceto suna kwashe wasu gawarwaki biyu da aka gano a cikin jakankuna a unguwar Alto da Sera da abin ya shafa sosai, yayin da 'yan uwansu ke kuka akan titi. A tsakiyar yankin da bala'in ya afku, ma'aikata masu aikin ceto a wasu lokuta suna busa usur mai ƙarfi don yin kira da a yi shiru da kuma sauraron alamomi na masu rai. Sai dai hukumomi sun ce babu wani fata a halin yanzu na samun waɗanda suka tsira daga ruwan sama kamar da bakin kwarya da aka yi a ranar Talata da ta wuce.
A gaida Muhammad Baballe Hafiz da ya karanto mana labaran duniyar daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Wasu ƙungiyoyi a Najeriya sun fara kiran cewa ya kamata a daina ƙyale 'yan siyasa masu hannu dumu-dumu a rashawa suna canza sheƙa zuwa jam'iyya mai mulki don neman mafaka. Lamarin da kusan za a iya cewa ba sabon abu ba ne ga 'yan siyasar ƙasar. Wakiliyar Muryar Amurka Shamsiya Hamza Ibrahim ta haɗa mana wannan rahoton.
Tsarin sauya sheka a Najeriya da ya samu karbuwa ganin yadda 'yan siyasa manya da ƙanana ke barin jam'iyyar su ta asali zuwa wata, musamman ma wacce ke riƙe da mulki. Wasu na yin hakan ne don a ci gaba da damawa da su, wasu ko don su ɓoye ƙazantar da ke jikinsu na rashawa, kamar yadda Comrade Daniel Lincoln, shugaban 'yan kudancin jihar Taraba, ya ba da misali da jiharsa.
An ce senator namu na Southern Taraba ya koma APC, amma mu ba damuwan mu ba, don wannan ya je wannan party, wannan ya je wannan, har abin da muka saba Najeriya. Amma abin da muna so a gane, wayansu wanda suna tafiya don suna da damuwa da mutanensa da mu, kuɗin da aka ba su consensus project wanda muna gan su yi aiki da shi, sun diverting nashi, wayansu ba su yi ba. Senator Emmanuel Bwacha a Southern Taraba by the capital project for good 8 years, nothing to show. Mun yi bincike bincike, muka gan ya diverting kuɗaɗen mu, shi suka doka wayo da suka saba, suka gan me zai faru sai su gudu zuwa a ruling party.
To sai dai a martanin da ya bayar, Sanata Emmanuel Bwacha da ake zargi da canja sheka saboda neman kariya a zargin ayyukan rashawa da ke tattare da shi, ya wanke kansa da haka.
Na ɗaya, bani da kariya a kowane lokaci da ICPC da EFCC za su iya riƙe ne, za su iya kama ne. Kuma suna wannan magana zargin a kuɗin constituency project ya bi ni da maganganu da yawa wanda nake na yi magana domin na hakura. Sai suka yi rubuce-rubuce, ICP suka bincika, ba su ga komai ba. To kun ce ba kwa na PDP, na bar PDP, sannan me kuma na zuwa kuna bi na duyin da zane?
To ko me doka ke cewa game da wannan batu? Kwararren lauya a Najeriya, Barista Shitu Muhammad, ya yi ƙari da cewa.
Sashi 68 na Constitution bai ba ma mutum dama a kan cewa ka canja sheka ba tare da Idan fatin ku sun samu rabuwan kai ba, ko kuma ana so a yi maja. Idan har kai nemi ka canja sheka ba akan wannan hujjoji da kasa ya ba da ba, to in kai mimba ne ma na Senate ko kai mimba ne na House of Representatives ko political party da kake, to doka ya ba da dama ma tsige ka akan wannan mulki. Idan an kama ka da rashawa, sai idan kotu ne ta tabbatar cewa lallai ka aikata wannan aikin rashawa. To kin ga wanda kuma kotu ta kama shi da laifi, kin ga batun kuma zaɓe babu.
Duk da cewa wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Buhari ta alkawarin hukunta duk wani da bincike ya gano yana ɗauke da laifin cin hanci da rashawa, ko wane ne shi kuwa. Ambasada Ali Barakat, shugaban amintattu na ƙungiyar Buhari Youth Organization, ya yi kira ga gwamnati da ta ƙara ƙaimi wajen bincike kan zargin badakalar gwamnatin jihar Zamfara.
Gwamnatin da ta shuɗe wanda ta yi mulki shekara 8 ana zargin su da abubuwan almandahana da yawa. Kuma mun tsaya mun yi bincike, akalla tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe an karɓi kuɗi daga Abuja kaɗai sama da biliyan 600 iya federal allocation da ake tura. Har ga Allah, me aka yi da wannan kuɗin? Shine muke jan hankali, mun rubuta a fadan shugaban ƙasa kansa, tunda manufansa da kamfen da ya yi zai yi yaƙi da cin hanci da rashawa. Mu da shi.
Shamsiyya Hamza Ibrahim, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Shamsiya Hamza Ibrahim da wannan rahoton. A jihar Nasarawa da ke tsakiyar Najeriya, hukumar haɓaka jari ta jihar ta ce ta kulle yarjejeniya da kamfanoni daban-daban don haɓaka harkokin kasuwanci da noma, ta yadda talaka zai mori roman dimokuraɗiyya. Wakiliyar Muryar Amurka Zainab Babaji na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Shugaban hukumar haɓaka jari a jihar ta Nasarawa, Ibrahim Abdullahi, ya ce hukumar a shekara ɗaya da kahuwarta ta janyo wa jihar dala miliyan 500, kwatankwacin fiye da naira biliyan 270 na hannayen jari a fannoni daban-daban. Shugaban hukumar ya kuma zayyana wasu fannoni da gwamnatin jihar ta yi yarjejeniya da wasu kamfanoni da suka hada da noman shinkafa, noman rake don yin sukari, noman rogo, doya da sauransu. Sauran fannonin sun hada da sufuri, gidaje da cibiyoyin harkokin fasaha.
Akwai businesses muhimmi da suke layi akan za su zo su investing a jihar Nasarawa a harkar noma da harkar yin industry da za su ɗauki matasa aiki, su ɗauki matan gari aiki. Sun signing agreement da wani kamfani na yin noma, a sarrafa amfanin noma, a tattace su, a package su, a siyar da su, a kai su ƙasashen waje.
To ranka daɗe, a ganin ka ta ina wato talakan jihar Nasarawa ta ina zai amfana da wannan tsare-tsare ko shirye-shirye?
Duk wani gari, al'umma da ta ci gaba sun yi encouraging businesses, 'yan kasuwa su zo su sa arzikinsu. Don saboda haka dole na neman haɗin kai na jama'a, na al'umma, don samun nasara a irin wannan abu.
Shugaban 'yan kasuwan jihar Nasarawa, Alhaji Turaki Gamji, ya ce harkokin kasuwanci na ƙara bunƙasa a jihar.
Alal hakika 'yan kasuwa sun amfana ta wannan ɓangarorin sosai sosai dangane da harkokin kasuwanci da kuma noma da aka sa a jihar nan. Musamman mu 'yan kasuwa, wadda a tarihin jihar nan ba mu taɓa zauna awa 24 da wuta cikakke cikin ta ba sai a wannan karni. Musamman kamfanunnuka da wadda sana'o'insu ya danganci wutar lantarki, duk suna amfanin wannan wuta a yau a jihar Nasarawa.
Jihar Nasarawa da ke tsakiyar Najeriya tana da ɗimbin albarkatun ƙasa da suka hada da ma'adinai da filayen noma. Alhaji Usman Aliyu, sarkin noman jihar Nasarawa, ya ce da ɗan tallafin da wasu manoman jihar suka samu ta dalilin zuba jari da 'yan kasuwa suka yi, manoma sun samu yaɓanya mai yawa.
Bangaren noman shinkafa, ala hakikanin gaskiya an samu cin gaba fiye da abin da ya shige baya can, domin duk an da kika sani a wannan lokal government ba an da bayan noman shinkafa ba. A Nasarawa an san mu da doya, an san mu kuma da rogo, an san mu da masara. Wato abin da muna so gwamnati, wannan irin ababen da in ya tashi shigowa a tabbatar an ba manoma ya kuma cika hannayensu. To shine a nan za mu samu cin gaba.
Al'ummar jihar dai sun kuma buƙaci gwamnatin jihar ta Nasarawa da ta ƙara matakan tsaro don jama'a su ci gaba da yin walwala. Zainab Babaji, muryar Amurka daga Lafiya, jihar Nasarawan Najeriya.
To madalla, a gaida Zainab Babaji. Yanzu kuma za mu tsallaka zuwa ƙasar Kamaru.
Hukumar samar da abinci ta duniya ta kai wa wasu makarantu tallafi a yankin Adamawa da ke ƙasar ta Kamaru da nufin ƙarfafa musu gwiwa. Wakilin Muryar Amurka Muhammadu Rabi'u Ɗanba ya aiko mana da wannan rahoton.
Ganin yadda yara suka ƙaurace ma makarantu domin zuwa cin rani ne yasa wannan shekara Hukumar Abinci na Duniya ta kawo tallafi cikin makarantun Ngaoundéré da kewayen. Karatun na ja da baya a sabili da barin aji da yara ke yi domin zuwa kora shanu. Tsari da hukumar tallafin abinci ta kawo na bai ma yara abin sawa a bakin salat zai taimaka matuƙa gayya wajen zaunar da su cikin aji. Usaini Kabir, malamin harshen Turanci, ya ƙara da cewa.
Ni dai a taƙaice game da wannan project da wato PAM ta ce, wato kungiyan kunce kungiyan Majalisar Ɗinkin Duniya take kawo agaji ta raba wa yara ɗalibai abinci a makarantanni. To ni na yaba da wannan project nasu, abu ne mai kyau mai muhimmanci. Mun san dai ɗalibi kam kafin yi karatu yana da bukatan cin abinci.
Wannan hikimar zai bunƙasa tattalin makiyaya duban tallafin da hukumar za ta ba domin kula da shanu. Sa'an nan su kuma makiyayan su ba su nonon bai ma yara a lokacin takaitaccen hutu bayan sun taɓa karatu. Wannan musayar na in baka manda ka bani gishiri na da alfalu sosai, in ji Timote Isa, Edimaster.
Shin ce wannan tallafi da Hukuman Abinci ta Duniya ta ka ya zamanto abu ne mai matukan amfani, domin lokacin da suka shuɗe a daidai wannan lokacin zaka samu duk yaran sun tafi kora shanu domin lokaci ne da dabboli, amma gashi yanzu suna nan a haɗe kacokan cikin aji.
Tabbatar ma yara abinci mai inganci da kuma bunƙasa tattalin makiyaya su ne ababen da hukumar ta sa a gaba. Wannan tsari hukumar na da niyyar jan akalan shi har tsawon watanni 6. Muhammadu Rabiu Ɗanba, Muryar Amurka, daga nan Ngaoundéré cibiyar Adamawan Kamaru.
Kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa a kan mita 200.5. Bayan haka a koda yaushe za a iya sauraron mu a shafukanmu na yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka tare da sake kasancewa cikin shirin Matasa a Duniyar Gizo da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Kamar koyaushe, sunana Shamsiyya Hamza Ibrahim, jagorar shirin.
Ya sa waɗansu a hansa su ringa gasa. Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ma ba.
Madalla. Cikin shirin na wannan lokaci za mu yi duba ne kan fasahar 5G da a wannan zamani aka samar da shi, fasahar da ta ɗara ta 1G, 2G, 3G da 4G wajen sauri a abubuwan da muke yi ta kafar sadarwar intanet. Najeriya dai ta kasance ƙasa ta farko a yankin Afirka ta Yamma da ta amince da a fara amfani da na'urorin zamani masu ɗauke da fasahar 5G tun a watan Nuwamban shekarar 2019 da aka yi gwaje-gwaje. Ministan sadarwar ƙasar Farfesa Ali Isa Pantami shi ya jagoranci wannan aiki, ga kuma ƙarin hasken da yi wa shirin Matasa a Duniyar Gizo.
Wannan tsari na 5G wanda fasaha ce ta zamani wanda ci gaba ne akan 2G da 3G da 4G. Akwai ci gaba mai girma a kai da zai bunƙasa harkar tsaro muke fata da ikon Allah, kuma zai bunƙasa tattalin arziki na ƙasa. An fara wannan tun ranar 25 ga watan Nuwamba shekara ta 2019 inda aka yi gwaji, wanda Allah bani ikon zuwa da kaina na yi gwaji din. Bayan an yi gwaji, rahoton gwaji ya zama yana hannu kaman bayan watanni kaɗan. Wannan hukumar sadarwa ta duba rahoton ta anitse, ta turo min sako na cewa ga abin da suka fahimta daga cikin gwajin, cewa an yi nasarar gwaji kuma babu wani abin tsoro a ciki. Saboda mu tabbatar da an yi abun nan daidai, aka sake bawa da umarni wa hukumar sadarwa da cewa ta tabbatar ta ƙara gayyatar masana a ɓangaren tsaro, kiwon lafiya da makamantansu, a sake haɗu a ƙara duba wannan al'amari din sosai. Aka gayyace su duka, suka zo suka duba, kuma cikin taimakon Allah ya zama abin da muka fahimta haka su ma suka fahimta a kai. A ta National Assembly mun je majalisa mun sake gabatar da kuduri akai, su ma suka gamsu da irin abin da mu ma muka gamsu da shi. Baya ga wannan, fadar mai girma shugaban kasa a ranar 8 ga watan Satumba shekara ta 2021 na gabatar da kudirin gaban shugaban kasa tare da rakiyar su shugabannin NCC, Farfesa Adeolu Akande, Farfesa Danbatta. Muka je muka gabatar, aka yi tambayoyi aka amsa. Fadar mai girma shugaban kasa ta ba da izinin ci gaba da wannan tsare-tsare.
To wannan izini da aka bayar na 8 ga watan Satumba shekara ta 2021 din shine approval na National Policy on 5G Deployment for Nigeria's Digital Economy. Shi ya kawo mu a inda muke a nan. Sannan akwai hukuma na National Frequency Management Council, wadda ni nake shugabantar hukuma din, alhakin duka ba da spectrum wa NCC da kuma Nigerian Broadcasting Commission a ƙarƙashin hukuma din. Hukumar ta zauna ta duba bukatun NCC cewa wannan spectrum sun cancanci a bawa NCC goyon bayan ci gaba da haka. Hukumar ta amince da haka, ta ba su dama na a ci gaba da yi. So NCC ke da alhakin su duba wani kamfani ya cancanta, wanne ne bai cancanta ba. Don a tabbatar da an yi adalci kuma ba a yi son kai ba, sai aka zo da daman tsari na auction bisa ga yadda doka ta samar, cewa duk wanda yake buƙata ya zo ya bi ka'ida, a ba wa kowane ɗan ƙasa kuma kowane kamfani daman ya zo ya faɗi abin da zai bayar, har a duba wanne ne fi cancanta wanda hukuma za ta amfana da shi na Najeriya, a bashi wannan. So abin da na faɗa cewa 5G iya da fa'idodi da yawa, babu lokacin maimaita su duka a nan, sai dai manyan abubuwa da mu muke so mu fuskance su a Najeriya wajen kawo 5G abu biyu ne. Na farko, yaya za a yi 5G ya taimaka wa Najeriya a harkar tsaro, wanda ya zama matsala mai girma a ƙasar nan. A duk duniya 5G idan aka yi deploying dinsa kuma jami'an tsaro suka fahimce shi da gaggawa kamar yadda muke fatan namu za su yi, babu wani hanya da zai taimaka musu wajen magance tsaro irin wannan. Na farko a cikinsu akwai real time communications. Idan yanzu na baka sako, a daidai time nan tura sako, da kai da kake nan da wanda yake ko ina a duniya take zai gani, babu wani jinkiri. Communication thing is real time. Sannan na ɗaya kenan. Na biyu, baya ga haka, a cikin 5G akwai encryption wanda iya da muhimmanci, wato ɓoye sirri. Na uku, yana ɓoye identification na mutum a inda ya dace a ɓoye. Shi yasa wannan ya zama wajibi muke ba wa samun lambar ɗan ƙasa muhimmanci. Kuma duk da ƙalubale da ake fama da su, cikin taimakon Allah a cikin shekara ɗaya da kaɗan mun samar da katin ɗan ƙasa wa kusan mutum miliyan 30 a Najeriya. Don a yanzu akwai mutum sama da miliyan 70 da suke da shi. Wannan mun yi nasara ne a cikin shekara ɗaya, wanda hukumar da shekaranta 13 amma bai wuce mutum miliyan 40 aka samarwa ba, duk da sun ma yi aiki da database na Central Bank na Najeriya. Hikiman wannan shine yanzu aka samar da 5G taimaka jami'an tsaro, saboda duk technologies ake da su yanzu a harkar tsaro, tun daga robotics, artificial intelligence, big data analytics, abin da ya shafi Internet of Things, suna da tsananin bukatan 5G wajen tafiyar da su. Kuma waɗannan abubuwa ne da yanzu a duniya da su ake harka ta tsaro. So da haka muna aiki da damar mu tunatar da jami'an tsaronmu na cewa don Allah su gaggauta aiki da wannan damar da ake da ita, su shawo kan matsalolin da ake ciki, iya da matuƙar muhimmanci. Mu kuma a ɓangaren mu muna da musu alkawarin duk gudumawar da suke nema, tun da aikin su ne, za mu ba su shi 100% don a yi nasara. Insha Allah za mu ba. Na biyu kuma, zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arziki. In aka samu tsaro kuma tattalin arziki ya bunƙasa, muna fatan rayuwa za ta yi daɗi wa 'yan Najeriya. Wannan shine manufar mu, kuma muna addu'an Allah ya taimake mu akan haka.
To tuni dai hukumar ta NCC a Najeriya ta yi gwanjon fasahar a ƙarshen shekarar 2021. Ana kuma sa ran kamfanonin da suka yi nasarar samun damar mallakar fasahar su cika ƙa'idojin biyan kuɗaɗen da aka sallamar musu da tsarin, kamar yadda shugaban hukumar Farfesa Umar Garba Ɗanbatta ya bayyana.
To jama'a, an yi wannan gasa, kamfanoni guda biyu su suka yi nasara. Akwai kamfani wanda yake sabon shiga cikin wannan gasa wadda dama mun ba da wannan dama, ana ce musu Mafab Communications Limited, su suka zo kamar na ɗaya. Kana kuma sai kamfanin da an san shi MTN, ana ce ma MTN Nigeria PLC, su kuma su suka zo na biyu. To kuɗin da aka samu za su kai kusan dala ta Amurka miliyan 273 yan waɗansu abubuwa, wanda za su biya wannan kuɗi ne a wato naira kuɗinmu na Najeriya a canji wanda yake na bankin ƙasa, wato na CBN. A duk lokacin da za su biya wannan kuɗi, za a gaya musu nawa ne dala ta kama a cikin kuɗinmu na Najeriya, wato a naira. To za su biya wannan kuɗi a wannan lokaci a yanda canji ya kama, wato ba a bakar kasuwa ba, kuma gida biyu. Mafa za su biya wannan kuɗi, haka ma kuma MTN su ma wannan kuɗin za su biya. To in ka tara, za ka ga an samu jimlar kuɗi wajen miliyan 500 har da 34 ko? To sama da haka ne, ya ɗan ɗara haka ɗin ma. To shine abin da aka samar wa gwamnati ta ƙasar nan domin ta yi amfani da wannan cewa jama'a ƙasar nan aiki.
Baya ga wannan gwanjo har ilau tsakanin kamfanonin biyu da suka yi nasara, an yi gasar tashoshi biyu da kowanne kamfani zai samu. Za a ji ƙarin bayani cikin shiri na gaba da yardan Allah a shirin Matasa a Duniyar Gizo. Yanzu saboda ƙarancin lokaci za mu yi sallama da ku, a shiri na gaba za mu ɗora. A madadin ma'aikata da mahukunta sashen Hausa na Muryar Amurka, ni Shamsiyya Hamza Ibrahim ke mana fatan alheri.
To a gaida Shamsiya Hamza Ibrahim. Yanzu kuma bari mu karanto muku kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta hanyar imel. Yanzu kuma sai labarai a taƙaice. To masu sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirinmu na yau. Sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za ku ji abokan aiki madauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Muhammad Baballe Hafiz da ya taya na gabatar da shirin da Leonard wanda ya haɗa shirin. Ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya.